Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji ICPC ta shiga kara da zargin aikata laifukan kawo takardun asibiti na bogi a shari'ar ta da Nasir El Rufa'i. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Hukumar ICPC ta shigar da karar Bello Abubakar a kotu bayan tsare shi da aka yi sakamakon shari'ar Nasir El Rufa'i. Farfesa Bello Abubakar shine likita da yake duba Nasir El Rufa'i kuma kwararre ne da yake aiki a babban asibitin kasa da ke birnin tarayya Abuja. ICPC tana zargin likitan Nasir El Rufa'i da laifi. Premium Times ta rawaito cewa asali zargin da ake wa likitan shine kirkiran takardun bogi domin tsohon gwamnan jihar Kaduna ya samu beli. Ana zargin takardan da ya gabatar wa kotu da sunan takardun bayanan lafiya ba na gaskiya ba ne. ICPC tana zargin cewa Farfesa Bello Abubakar ya nemi ya yaudari hukuma a ba Malam Nasir El Rufa'i beli da sunan yana fama da rashin lafiya. Farfesan kwararre ne akan cututtukan daji a babban asibiti da ke babban birnin tarayya Abuja. An ɗauke shi na gajeren lokaci ne bayan ya yi ritaya. Likitan ya mika wa kotun wannan takarda ne ranar 10 ga watan Yuni na 2026 a matsayin hujjar da ke ɗauke da bayanan rashin lafiyar El Rufa'i. Tuhumar farko da ake wa Farfesa Abubakar ita ce ba da bayanan karya da nufin yaudarar da jami'an gwamnati wajen saɓawa dokar ICPC. Laifi na biyu da ake zargi ya aikata shine yunkurin amfani da matsayinsa ta hanyar da ba da dace ba wajen gabatar da rahoto na bogi. Rahoton ya ce ana zargin Farfesa da haɗa kai da wani Aliyu Bala domin ya kirkiri bayanin na karya wadda ya ci karo da dokar Penal Code. A ƙarshe lauyoyin ICPC sun tuhume shi kawo takardar karya da nuna tamkar cewa ta fito ne daga babban asibiti na Abuja. Hakan hukumar ICPC ta ce likitan ya san ba daga asibitin takardar ta fito ba, amma ya gabatarwa kotu. Shugaban asibitin na Abuja Raj Mahmud ake sa ran zai ba da shaida a kotu domin ƙarfafa zargin ICPC da ake yi wa babban likitan. Dr. Raj Mahmud zai wa kotu bayani yadda Farfesa Abubakar ya kawo wannan takardan ba tare da an yi wa El Rufa'i gwaji ba. Takardun karin da ake gani sun nuna shugaban asibitin zai faɗa wa alkali cewa ba a bi ka'ida wajen samun wannan takardan bayanan ciwo ba. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.